Ya ku ƴan uwa masu albarka, munasaba akan wannan, jiya muke samun labari cewa gwamnatin tarayya ta sa hannu akan wata yarjejeniya da ya ta da wata ƙasa da ake cewa Samowa, wanda ƙasa ce lalatacciyar ƙasa, tambaɗaɗɗiyar ƙasa, la'ananniyar ƙasa, tsinanniyar ƙasa, wanda ta yarje wa al'ummata da duk waɗanda suke goyon bayanta akan auren jinsi. Namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Wannan ƙudurin sun sha shigo da hi Najeriya, aka ƙi karɓar wannan ƙuduri na cewa za su ba da bashi ko za su tallafa wa Najeriya, amma da yarjejeniya da sharaɗin cewa sai an yadda da ƙa'idarsu da dokarsu ta auren jinsi. A lokacin Goodluck Jonathan, Allahu ya hadihi, Allah ya shirya da Jonathan ya ɗora shi kan addinin Musulunci. An kawo wannan ƙuduri gare shi, ya yi watsi da shi, ya yi fatali da shi, ya yi jifa da shi, ya tsine musu albarka, ya kore su daga Najeriya. Ya ce ba shi da buƙatar wannan. Suka tafi, suka je suka sake shiryo wannan ƙuduri, suka tinkari Janar Muhammadu Buhari. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi akan wannan abin da ya yi, domin mu haka muke, in kai ba daidai ba mu ce kai ba daidai ba, inda kai kirki kuma ka ce mu ce kai kirki, saboda haka ɗabi'ar Allah subhanahu wata'ala take, haka da'awar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta gada. Mu ba 'yan siyasa bane, mu malamai ne masu wa'azi. Idan an yi daidai mu ce an yi daidai, mu sa albarka. Idan aka yi kuskure, wallahi ko kanin uwata ne yayi kuskure, sai na faɗi cewa yayi kuskure, wallahi kowane ne kai, wallahi. Wannan ka'idar mu ne. Ɗan siyasa ne da mai son zuciya shine bai san daidai ɗin mai daidai ba, bai kuma san kuskuren mai kuskure ba. In mai daidai ya daidai, ko da ɗan babansa ne shi, wallahi ba zai goyi bayan shi ba, saboda bai yadda ba, shi ɗan son zuciya ne a rayuwarsa. Haka idan mai kuskure ya kuskure, ko da makiyinsa ne, matukar yana tare da shi, to zai ce wannan kuskuren daidai ne. To mu ba haka muke ba. Da haka Janar Muhammadu Buhari yayi watsi da wannan kuduri, yace ba zai yarda da shi ba. Amma sai gashi a cikin kwana 2 aka rurrufe abin, aka daddanne shi, aka hana shi ya bayyana, sai bayan da shugaban ƙasa ya rattaba wa abin hannu, sannan ya bayyana kan cewa shugaban ƙasa da gwamnatin tarayyar Najeriya sun yi yarjejeniya ta tattalin arziki tsakaninsu da Samowa, wanda suke da aƙidar auren jinsi, wanda suke da aƙidar bawa 'yan luwaɗi 'yanci. Muna Allah wadarai, muna Allah wadarai da wannan al'amari, tare da cewa minista da yake wakiltar wannan bangare ya fito ya yi bayanin kan cewa a cikin yarjejeniyar babu maganar luwaɗi ko kuma babu maganar maɗigo. Ta ya za a yi mu gane ɗingishin kwaɗo alhalin tsalle yake yi? Ta ya za a yi mu gane alwalar kifi alhalin a cikin ruwa yake? Ta ya za a yi mu gane wannan yaudarar? Ta ya za a yi mu tabbatar da abin da kai minista kake faɗa? Muna jiranka ka fito mana da maganar ƙarara, ka fito mana da maganar fare warewa sai a fili. Wallahi in ba haka ba, daga yanzu da na fara magana, mun fara Allah wadarai da ku kenan har duniya ta tashi. Wallahi ba mu da dalili da zai sa mu goyi bayan iskanci a ƙasar da take musulmai su ne mafiya yawa a cikinta, a ƙasar da take yankunan al'ummar musulunci su ne suka fi yawa a cikin wannan ƙasa tamu. Ta ya za a yadda da wannan iskancin, mu yadda da wannan shegantakar, mu yadda da wannan baɗalar, mu yadda da wannan lalatar, a ce ƙasa kamar Samowa, wanda adadin mutanen da ke cikinta ba su wuce a tara su akan yatsu ba, jaririyar ƙasa ce, ba a ko kallonta a matsayin wata ƙasa mai fa'ida? Tana daga cikin lalatattun ƙasashe wanda hatta duniya ba ta yarda ta ƙulla kowace irin alaƙa da ita ba. Amma abin kunya, Najeriya da take da mutanen da suka kai sama da miliyan 200, wai ita ne take ƙoƙarin yarda wannan la'ananniyar ƙasar wai ita ne za ta taimaka mata, in ba lalacewa irin tamu ba. Wannan gwamnatin.